Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da bayanai da muke ɗauke da shi, musamman bayanan da suka shafi wasanni da za a murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa da Sheffield United, wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a karan farko a wannan kakar ta yi barin maki a filin wasan ta na Villa Park, yayin da za mu ga yanayin asarar da ta yi na rashin hawa saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda Arsenal ke shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasan ta na Anfield. Kazalika daga bisani za mu dubi wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta murza kuma ta lashe gasar cin kofin gwani na Gunai Club World Cup. Za mu dubi wannan wasa tare da karawar Manchester United da West Ham United da ma sauran bayanai a kasuwar musanyar 'yan wasa, tun da gashi yanzu kan an tunkari kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, kuma Real Madrid ta ba da lissafin yin da za a yi ta cefano sabon dan wasan baya. A daidai wannan lokaci za mu dubi waɗannan bayanai baki ɗaya da ma sauran bayanai da suke fitowa a duniyar ƙwallon kafa dangane da al'amarin da ya shafi magana ta ƙwallo a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu je ko ina, dole ne in jaddada muku cewa fa mun riga mun gabatar da rigan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kurra a daidai wannan lokaci. Mun gabatar da wannan riga, an murza wasa, kuma mun samu nasarar doki abokan karawar mu har da ci 11-3, ci 11-3. Ƙwarai da gaske ni ma na fafata wannan wasa, kuma ƙwallaye uku rigis nazara a raga a wannan karawa da aka yi. Kwarai da gaske mun gabatar da riguna, an murza wasa yadda ya kamata, abubuwa sun tafi da yadda dace. Ko ni yanayin yadda na ga 'yan wasa suna murza lida malam, na gamsu da irin rawar da 'yan wasan nan suke taka, na gamsu da yanayin atisayen su, kuma ina ganin cewar fa tabbas duk wani gasa da zai zo a 'yan kwanakin baya bayan nan dole ne mu shiga wannan gasa domin ganin cewar wannan ƙungiya ta nuna bajintanta, ko shakka babu. Ina Usman Bala mai cewa zai sai kashi 25 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kurra, to sai ka zo sai ka tanaji kuɗaɗe. Dan gaskiya wannan ƙungiyar na ga 'yan wasan da muke ɗauke da su malam, akwai 'yan wasa masu nagarta. Ko ni ɗin nan ma ƙwalla uku rigis fa nazara, ɗaya, biyu, uku, uku rigis nazara a ragansu, ni kaɗai kuma nazara ƙwalla uku, sauran ɗaya suka ci biyu, amma ni kaɗai na sha ƙwallo uku, kuma muka samu nasara da ci 11-3, ci 11-3. Gaskiya wasan ya ƙayatar, wasa ya tafi yadda yake so, an samu abin da ake buƙata. Kuma dole ne in ƙara jaddada godiya na ga Buhari Lawan, shugaban magoya bayan Real Madrid, Alhaji Naziru mutanen ƙasar Nijar, Salisu mai Barcelona, babban yaro mai Barcelona, akwai kuma wato Mahmud Garba mutanen Manchester United, Aliyaro mutanen Chelsea, duka ina godiya 100%. Ibrahim Dawakin Dakata shi ma dole ne mika saƙon godiya na musamman a gare shi dangane da wannan ƙungiya da rawar da suka taka da kuma taimako tare da tallafin da kuka bayar na ganin cewar wannan ƙungiya ta kai matakin da take a daidai wannan lokaci. Na gode, na gode, Allah saka da alheri. Tabbas dole ne in ba da saƙon godiya na musamman kuma in jaddada godiya na 100% dangane da wannan guduma da kuka bayar akan wannan ƙungiya ta Kurra a daidai wannan lokaci. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, ko lokacin da nake kallon wannan wasa kawai irin gudumar da kuka bayar nake tunani da kuma yanayin yadda muka zo ga wannan mataki, dan in babu wannan guduma tare da goyon bayan ku abin ba zai tafi yadda ake buƙata ba, ko shakka ba. Amma na gode 100%, Allah ya saka da alheri. Mu tsallake waɗannan bayanai kafin mu je ko ina kuma mu ɗan yi shagube mu bi wato gasar cin kofin league na ƙasar wato Saudi Arabia. Cristiano Ronaldo ya ci gaba da jin zarinsa a wannan gasa. Al Nassr ta ci gaba da iya ƙoƙarinta na ganin cewar bata bar Al Hilal ta tsire mata ba, inda Cristiano Ronaldo ya taɓa zare a wannan karawa. Kuma wannan ƙwallo da ya zira shine ya tabbata cewa ya zira ƙwallonsa na 870 a ƙwallaye da ya murza da kuma ya zira a tarihinsa na murza leda. Ronaldo ya zira ƙwallonsa na 870 a wannan karawa, inda wannan nasara da ƙungiyar ta Al Nassr ta samu da ci 3-1 kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittifaq, ƙungiyar Steven Gerrard, ya tabbatar da cewa wannan shine nasara na 793 da Cristiano Ronaldo ya samu a tarihinsa na murza leda. Ronaldo a wato daidai wannan lokaci ya ba da tallafi an zira ƙwallo a wannan kara, inda ya kasance tallafi na 253 da bayar a tarihinsa na murza leda, inda a halin yanzu bayan sauya shekara 30 da ɗan wasan ya cika shekara 30 ya ba da gudunmawar ƙwallaye 500, ƙwallaye da zira da kuma tallafi ƙwallo da ya bayar aka zira duka kan jadawali ƙwallaye 500. A shekara ta 2023 Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye 51 inda ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye 15, yayin da ɗan wasan a wannan kakarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ya fafata wasanni 21 ya zira ƙwallaye 21 inda ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye 10. Kuma ɗan wasan a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia shine ɗan wasan da ya fi zura ƙwallaye a wannan gasa, inda yake da ƙwallaye 17, tare da ɗan wasan da ya fi ba da tallafi a zura ƙwallaye a gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia, inda ya ba da tallafi aka zura ƙwallaye 9. Malam Ronaldo yana wuta.
Muna wuta a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Har yau yaro mai zamani bai ƙara kira na tambaye ni shin yaya Allah sirfa kam. Ai nasara muke samu kullum, shi yasa ba zai taɓa nema na ba sai na neme shi. Eh, shi ko an ci Barcelona ma bana ma neman sa, saboda na ga muku dama Barcelona ba wani ƙungiyar da zan daga hankali na kanta ba ne yanzu, saboda na san kullum a cikin damuwa suke. Kaga sun je yankin ƙasar Amurka ma Club America ba ta doke su, wai wasan sa Club America ma ta doke su, to kuma sai mene zaka daga hankalinka kai? Babu, ka rabu da su kawai. Mu kuma kullum nasara muke yi. Al Hilal ɗin nan ne kawai suka ci mu, bayan su kuma babu wanda suka ƙara cin mu ƙwarai da gaske. Kuma dama mun yi wasa 19 kafin sannan, kuma su ma su jira akwai haɗuwa da za a yi. Eh, akwai haɗuwa na biyu ƙwarai da gaske. Mu dubi jerin wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, musamman mu faru daga karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United da misalin ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Manchester United za ta shiga wannan karawa da lissafin cewar ana tunanin rawar da ta taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield a makon da ya gabata za ta ɗan tattaro wani ƙwarin gwiwa daga wannan wasa domin ganin cewa ta kawo shi kuma ta tunkari West Ham United da shiri na musamman da lissafi mai kyau domin ganin cewar ƙungiyar ta Erik ten Hag ta inganta abubuwa ta kuma kai ga tudun mun tsira a wannan karawa ta kwashi maki uku. Erik ten Hag kungiyarsa ta kwana biyu tana fafatuka wajen ganin cewa ta lashe wasanni irin waɗannan, musamman idan har yana fuskantar ƙalubale. Kungiyarsa ta san hanyoyin da take fitowa da su domin ganin cewa ta mamaye wasa ta kuma samu nasara ko shakka babu. Ga Erik ten Hag ga kungiyarsa a daidai wannan lokaci za ta tunkari West Ham United. Manchester United daga kakar da ta gabata zuwa yanzu, karawar da ta da jerin kungiyoyi da suka kare 11 ƙarshe a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ta taka rawa ko shakka babu, inda a cikin waɗannan wasanni ta kwashi maki 40 cikin 45 da Erik ten Hag yake tsammanin ƙungiyar za ta samu a cikin waɗannan jerin wasanni da ta fafata gabaki ɗaya, inda ƙungiyar ƙungiya ne wanda ta wato ba ta bari a zira mata ƙwallaye irin waɗannan wasanni, inda take jajircewa wajen ganin cewa ta yi abin da ya kamata domin ganin cewa ta kwashi makin da take buƙata a cikin irin waɗannan wasanni. Amma matsalar shine a wannan kakar ƙungiyar ta Erik ten Hag tana gwagwarmaya ko ma da waye za ta tunkara ko ma waye za ta fuskanta. Karawa da ƙungiya irin West Ham United, wanda West Ham din a wannan kakar gaskiya tana taka rawa, wanda mun ga yanayin yadda karawan ta ya kasance da Tottenham, mun ga ta fafata wasanni a 'yan kwanakin baya bayan nan, kuma mun san rawar da ɗan wasa Muhammad Kudus yake taka a cikin wannan tawaga tare da abokinsa da suka zo daga Ajax wato Alvarez da suka cefano duka a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax. Dole ne tana ga shiga nazarin yadda al'amura za su kasance wa ƙungiyar saboda irin gwagwarmaya da take na tunkarin kuma wane ne a wannan kakar. Amma a wannan wasa ta na yana sane da cewar West Ham United wanda take mataki na 9 a teburin Premier, tazaran maki ɗaya ne kacal tsakaninta da ƙungiyar ta Manchester United. Idan har United tana buƙatar kasancewa a cikin jerin ƙungiyoyi wanda za su yi fafutukar neman lashe gasar wacce wanda za su yi fafutukar samun gurbin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa, dole ta dage a wannan wasa ta samu nasara domin ganin cewa ta ci gaba da makalewa irin matakin da take. Manchester United, dan wasan ta Bruno Fernandes, captain ɗin ƙungiyar, zai dawo fagen daga a wannan wasa. Ga ɗan wasa Christian Eriksen wanda bayanai sun tabbatar da cewa shi ma ya murmure kuma zai dawo ya fara murzali da ƙungiyar ta Manchester United bayan wannan jinya dai a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, amma bayani na gaskiya shine akwai ƙalubale a gaban Manchester United tunkarin wannan ƙungiya ta West Ham United a filin wasanta na wato birnin London a daidai wannan lokaci. Don wannan wasa ko shakka babu za a ɗebi an kallo a cikinsa, amma za mu jira mu ga abin da Erik ten Hag tare da tawagarsa za su yi a cikin wannan wasa, saboda wasa ne mai ɗauke da haɗari, wasa ne wanda fa ƙungiyar sai ta jajirce matuƙa kafin ta samu nasara. Idan ka dube yanayin yadda abubuwa ke tafe a cikin togar Manchester United a 'yan kwanakin baya bayan nan da ma abubuwa da suke faruwa a cikin ƙungiyar. Dama matsalan ƙungiyar tsakiyar fili ne, tun da gashi Rafael Varane ya zo ya saita jerin 'yan wasan baya duk da cewa babu Harry Maguire, kuma kamar ma dan wasan zai sake rasa wannan karawa. Kuma Erik ten Hag din gabansa ko faɗuwa bai ba, saboda ya san Rafael Varane yana nan zai tallafa masa wajen ganin cewa an tsare baya da kyau a cikin wannan karawa da Manchester United za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United din. Tsakiyar fili a nan damuwan yake, Tsakiyar fili a nan ne za mu jira maka 'yan wasan da Erik ten Hag zai ɗiba, tun da gashi Bruno Fernandes ya dawo. Kobbie Mainoo ɗan wasa ne wanda ya cancanci a bashi dama, musamman idan kai la'akari da rawar da taka a karawa da Liverpool. Ga Scott McTominay, captain ɗin ƙungiyar a karawa da Liverpool, ga Sofyan Amrabat wanda shi ma tun karawa da Chelsea gaskiya fahimci inda lissafin yake, ya kuma ci gurbi a cikin wannan tawaga na wato Manchester United. Za mu jira mu ga wannan wasa. Kazalika ma dai akwai sauran jerin wasanni duka za a murza a gasar ta Premier bayan wannan karawar da misalin ƙarfe 1:30 akwai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham da Everton, akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town da Newcastle United, da kafin da misalin ƙarfe 6:30 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasan ta Anfield ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wannan wasa ne wanda da na so a ce gaskiya Aston Villa ta samu nasara. Ya zama da cewa ta riga ta hau saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da naɗa kafanta ɗaya akan ɗaya ta yi dakon karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Liverpool. Amma matsalar da aka samu sai kuma Aston Villa ta yi ɓarin maki, wanda ta ma kusa ta rasa tarihin da take da shi a wannan kakar na rashin ba a doki ta a gida ba. Amma ta yi ɓarin maki a karan farko a gida bayan kusan wasanni 14 idan ba kuskure nake ba. Kaga ko wannan ma kuma bayan ne ga ƙungiyar ta Aston Villa wanda take yunkurin akalla samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Bayanin kenan a daidai wannan lokaci. Kungiyar ƙwallon gaba ta wato Aston Villa dole ne ta ɗora hannunta a ka, duk da cewar ba a yi tsammanin a irin wannan mataki za ta kasance a inda take ba, amma sai gashi ta kasance. Kuma bayani guda ɗaya na gaskiya nan wajen shine dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta tashi ta tsaya wannan wasa. Dole ne Arsenal ta tashi ta tsaya wannan wasa, wanda muna tsammanin wannan karan batta tabbas za a yi kare jini biri jini tare da ba ta kashi a cikinsa insha Allahu. Arsenal a wannan kakar dai ko shakka babu 'yan wasan ta na gaba suna ɗan gugurmayar zira kwallaye. Bukayo Saka a kwanakin baya bayan nan kwallayen sun ɗan ɗauke. Gabriel Jesus ne zira ƙwallo a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, sai Kai Havertz wanda shi ma 'yan kwanakin baya bayan nan gaskiya farfado kuma yana ƙoƙari wajen zira kwallaye a ƙungiyar ta Arsenal. Gabriel Martinelli kwallaye biyu yake da shi a cikin wasanni 19 da ya murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma sai dai karawa da ƙungiya irin Liverpool wasa ne wanda ya kasance dan wasan yana zira kwallaye ko shakka babu a wannan wasa. Ya zira ƙwallo a ragar Liverpool a filin wasa na Emirates a kakar ta gabata, ya zira ƙwallo a ragar Liverpool a karawar da suka yi a filin wasa na Anfield duka kakar ta gabata. Dole ne 'yan wasan Arsenal su tashi su jajirce. Dole 'yan wasan Liverpool su tashi jajirce domin ganin cewa mun samu ƙungiyar da za ta shiga bikin Kirsimeti a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan wasa zai katar, ina gaya maka. Arsenal a wannan kakar da babban abin da tafi riƙewa kuma abin da tafi nuna ƙwarewa akai shine maganar tsaron baya. Idan baka manta ba, Liverpool ta yi gwagwarmaya a zira ƙwallo a ragar Manchester United, amma ta zira biyar a ragar West Ham United a karawan da suka yi a gasar cin kofin Carabao. Mun yi magana dangane da wannan tawaga na Liverpool na cewar fa a wannan kakar ƙungiyar ta kasance ƙungiyar da idan har aka tare mata gida da kyau, 'yan wasa suka koma suka taru a gida, ƙungiyar tana gwagwarmaya wajen zira kwallaye ko shakka babu, wanda mun ga wannan misali a karawa da Everton, mun ga wannan misali a karawa da Luton Town, ga misalin da muka sake gani a karawa da Manchester United. Na san Arsenal ba za ta tare gida a wannan wasa ba, amma yanayin tare gida da take a wannan kakar gaskiya abin tsoro ne. Dan Declan Rice tare da Gabriel Magalhaes da kuma ɗan wasa William Saliba sun kawo wani abu a cikin wannan tawaga na Arsenal wanda wani bishiya ne ko in ce wani katanga suka kafa, wanda kafin ka tsallake wannan katanga gaskiya sai kai da gaske. Amma idan akwai ɗan wasan da zaka ce zai yi da gaske kuma zai zura ƙwallaye ko da bai ma jajirce yayi da gasken ba a gasar Premier, Muhammad Salah ne wanda ba za ka yi tunani uku huɗu kafin ka sa kuɗi a kansa ba. Yana cikin wannan kara kuma ɗan wasan Liverpool ne. Mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewar yanzu ne lokacin da ya kamata 'yan wasansa su kawo ƙarshen shekara 11 da suka yi ba tare da samun nasara a filin wasa na Anfield ba. Inda a gefe guda mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya bayyana cewar sakamakon wannan wasa ba shine zai tabbatar da ƙungiyar da za ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu wanda za su yi fafutuka domin ganin cewar an sami ƙungiya guda wanda za ta ɗare saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wato ƙarshen wannan wasa. Jerin ƙungiyoyi biyu da suke fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila duka a wannan kakar idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Mu tsallake wannan wasa. 6:30 shine lokacin da wannan wasa zai gudana a agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi.
Amma fa kada ka manta, shagon Ana Ruwa Herbal Medicine har yanzu bai gajiya ba kuma bai tsaya ba, inda yake ƙara jaddada maka cewar kowane irin cuta kake fama da shi kuma a ko'ina kake a faɗin duniya za a iya mika maka maganin wannan cuta kai amfani da shi. Akwai maganin da nami ani wanda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka, wanda idan har ka mallaki wannan magani wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Magani ne wanda yake kawo sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fama da shi wajen wato maganar da ya shafi al'amarin al'ada da suke yi, ko ciwon ido, ko kuma tari, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Wannan magani na mi'anu ya kawo maka sauƙi, idan har ka mallake shi tabbas sauƙi ya zo gare ka. Kazalika akwai maganin na Red Lion shi ma wanda magani ne na ƙarfin maza, idan har ka mallake shi ko shakka babu shi ma zaka ji daɗin sa. Wanda idan har ka dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274, ko kuma ka lalube su akan 07033731112 domin ganin cewar ka faɗi damuwarka, ka faɗi dukkan wani cuta da kake fama da shi. An yi kikikaka, watakila an je asibiti abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an nemi magunguna na gargajiya duka abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kawai ka dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, gaya musu damuwarka, wanda insha Allahu maganin su, nagartarsa da tasirinsu zai tallafa maka wajen ganin cewar ka samu cikakkiyar lafiya insha Allahu. A gefe guda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta kammala ƙwallon kafa. Cikin 'yan shekarun da suka gabata, ko in ce cikin shekara 8 ma da suka gabata, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Pep Guardiola ya tallafa ƙungiyar ta kammala ƙwallon kafa baki ɗaya, inda wannan kofi da ta lashe na gasar cin kofin Club World Cup wato kofin gwani na gwanaye shi ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta kammala ƙwallon kafa ta kuma kulle ƙofa kirif ga baki ɗaya daidai wannan lokaci. City ta samu nasarar casa Fluminense da ci 4-0. Dan wasan ta Julian Alvarez ya zura ƙwallaye biyu, Phil Foden ya zura ƙwallo ɗaya, inda ƙungiyar ta Fluminense ta zura ƙwallo ɗaya raganta, kuma ya tabbata cewar ƙungiyar ta Manchester City ta lashe wannan kofi bayan wannan nasara da ci 4-0 da ta yi a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta Fluminense a daidai wannan lokaci. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Pep Guardiola sun taka rawa a wannan wasa, sun nuna iyakar iyawansu, sun ji daɗinsu a wannan filin wasa inda suka taka muhimmiyar rawa, kuma ƙungiyar ta samu nasarar lashe wannan kofi ba tare da wani dogon gwagwarmaya ba. Tunda tun a farkon wannan wasa cikin mintin farko Julian Alvarez ya taɓa zare, kuma ƙungiyar ta Manchester City ta ci gaba da jin zaranta a wannan wasa har ta kai ga lashe wannan kofi baki ɗaya cikin kwanciyar hankali idan ka dubi lissafin yadda yake. Manchester City bayan ta ɗaga wannan kofi, ko in ce tun ana cikin murza wannan wasa, dan wasan ta na tsakiya wato Rodri ya fita daga cikin wannan wasa sakamakon raunin da ya samu. Amma dan wasan a cewar bayanan da suka fito daga bayan karkare wannan wasa ya tabbatar manema labarai cewar ya shirya kuma zai ci gaba da murzali da ƙungiyar ta Manchester City, saboda wannan rauni nasa ba mummuna ba ne, inda ake dakon cewar dan wasan ma zai kasance a cikin togar City da za su tunkari Everton a ranar 27 ga watan Disamba. Rufin asirin su kenan. Don Rodri yana da matuƙar muhimmanci a cikin wannan tawaga, shi ma ya sani, shi yasa ba zai wasa da lafiyarsa ba. City ta kammala ƙwallon kafa kofuna 14 ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola a shekaru 8 da suka gabata. Na raba ka. Mu tsallake Manchester City mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su musamman a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda bayanan da suke fitowa daga Barcelona suka tabbatar da cewar fa Xavi Hernandez da ɗan wasa Joao Felix akwai wani ɗan takun saƙa da yake gudana a tsakani. Wani ɗan ƙaramin takun saƙa ne da yake gudana a tsakanin waɗannan mutane guda biyu a daidai wannan lokaci. Dan an bayyana cewar ma mai horoswa Xavi Hernandez na Barcelona tun a farko ma baya ma buƙatan wannan ɗan wasa, wanda yanzu an bayyana cewar ya bayyana ƙarar a fili yana buƙatar sabon ɗan wasan tsakiya domin ya cike gurbin ɗan wasa Joao Felix a cikin togar ƙungiyar. Kuma ya fara nazarin cewar ƙungiyar ta Barcelona ba ta buƙatar wannan ɗan wasa, yana tunanin ya kamata a ce idan har ƙarshen kakar wasa ta zo kawai koma ƙungiyarsa ta Atletico Madrid saboda gwagwarmayar da Barcelona take fuskanta na al'amarin da ya shafi maganar rashin kuɗi. To ka dai ji bayani yadda yake. Akwai takun saƙa tsakanin Xavi Hernandez ɗan wasa Joao Felix kamar yadda bayanai suka nuna. Amma fa sai dai Joan Laporta shugaban ƙungiyar ta Barcelona yana son Joao Felix. Baya son Joao Felix ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To shine abin da za mu jira mu gani. Shin sanda Laporta zai masa zai bashi gurbi a cikin wannan tawaga, ko kuwa rashin sansa da Xavi Hernandez suke zai sa a kore shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona?
Shine abin da za mu jira mu gani dangane da Barcelona a daidai wannan lokaci, wanda bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewa ƙungiyar na iya fuskantar dakatarwa daga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai saboda wasu dokoki da ta karya. Al'amarin da ya shafi maganar hukumar UEFA, hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai. An bayyana cewa a binciken littattafai da hukumar UEFA take, an gano cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kowa yana ba da bayanai ne dangane da al'amarin da ya shafi maganar shiga da fitan kuɗi a cikin ƙungiyar, amma Barcelona ta shi ba da nata ta haɗa da maganar da ya shafi maganar shigan kuɗi da ta samu na al'amarin da ya shafi kuɗaɗen da ta samu daga haskaka wasanninta da aka yi, da kuma maganar da ya shafi al'amarin wato ƙungiyar ta Barcelona dangane da wato kuɗaɗe da ta samu da suka shafi maganar kuɗaɗen kasuwa da ta yi, wanda duka ta sanya su a cikin wannan bayani da ta miƙa hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai. Shi yasa ake tunanin akwai dakatarwa tare da hukunci mai ɗan mai wato ɗaci da za a ɗauka dangane da ƙungiyar ta Barcelona, domin ganin cewar an ɗauki mataki an kuma kawo sauƙi dangane da wannan al'amari tare da hukunta ƙungiyar, wanda shi yasa ake lissafin dakatar da ita daga gasar cin kofin zakaru na shekaru 2 zuwa 3. Za mu jira mu gani ƙwarai da gaske. Ai yanzu kan da kuka yi maganar Super League ɗin nan, duk wani laifi da kuka ku da Real Madrid, sai inda ƙarfin mahukunta ya kare, sai sun tabbatar da cewa sun ci zarafin kuɗi. Na san za a haka ƙwarai da gaske, amma dai bari mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Kazalika a gefe guda a Real Madrid an bayyana cewar ƙungiyar fa yanzu kan ta riga ta fanta ma kasuwar musanyar 'yan wasa, inda take ci gaba da yunkuri na ganin ta kawo sabon dan wasan baya. Rafael Varane dan wasa ne wanda muka ka bayaninsa a kwanakin baya bayanan na cewar Madrid na kallon sa kuma tana da sha'awar dan wasan. Rahotanni sun nuna cewar dan wasan fa shi ma yanzu an bayyana cewar ba zai ki amincewa da Real Madrid ba. Zai yi fafutuka domin ganin cewar idan har ƙungiyar ta zo masa, ya sauya shi kaya kuma koma ƙungiyar ya ci gaba da murza mata leda. An bayyana cewar Carlo Ancelotti, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya riga bayyana aniyarsa karar a fili na cewar yana buƙatar sabon dan wasan baya, wanda ban ga laifinsa ba gaskiya. Ai ko dan abin da Nacho nan yayi ma, ni ne shi sai na fita na ce mu dan wasan baya gaskiya. Sai na ce falo dan wasan baya, tunda babu Eder Militao, babu David Alaba, Tchouameni ne kawai a cikin wannan gurbi yanzu tare da Rudiger. Ga wannan Nacho Fernandez din ya je kawai na ta shirme, ana bashi jan kati. Jan kati biyu aka bashi a wannan kakar ba. Ai dole mu je mu nemo dan wasan baya dama idan ni ne Carlo Ancelotti, kawai mu fita. Amma Madrid na son dan wasa ne yanzu wanda zai zo a matsayin aro, kuma matashin dan wasa mai yaji wanda zuwa ƙarshen kakar wasa sai ta saye shi, kamar yadda bayanan suka nuna. Bari dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance dangane da wannan dan wasa. Bayanai da ke fitowa daga Chelsea sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tare da Arsenal kungiyoyi ne guda biyu wanda ake da tabbacin cewa za su fita neman dan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, inda dan wasan, kamar yadda ka sani, kontraginsa a sabon yarjejeniyar da aka yi sai ka biya euro miliyan 130 zuwa euro miliyan 140 kafin ka samu nasarar ɗaukan wannan ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana yanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ko Arsenal ɗaya daga cikin zai fita neman ɗan wasa Victor Osimhen da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. A gefe guda, bayanai sun tabbatar da cewa Reece James, duk da raunuka da yake fama da shi, duk da matsalar da yake fuskanta, Chelsea har yanzu tana ganin sa a matsayin ɗan wasa mai mahimmanci, kuma tana fatan cewa zai kasance a cikin tawagarta kuma zai tallafa wa tawagar domin ganin cewa sun cimma nasarorin da suka sanya a gaban su. Chelsea na kallon ɗan wasa Reece James har yanzu a matsayin ɗan wasa mai matuƙar mahimmanci wanda ko shakka babu tana lissafin daga zaran ya murmure zai dawo ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kamar yadda ƙungiyar take tsammani a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga ɗan wasa Reece James wanda yake ci gaba da fama da raunuka inda al'amura za su kasance masa a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda shi ma ɗan wasa wato Enzo Fernandez an bayyana cewa watakila yana iya rasa karawan Chelsea da Wolves a ranar Lahadi sakamakon rauni shi ma da yake fama da shi. Kamar yadda ka sani, dan wasan tun a karawa da Newcastle United ya samu rauni, wanda raunin rauni ne yasa aka janye daga cikin wannan tawaga ya fita aka sauya shi, kuma yanzu da alama wannan rauni na iya tilasta masa ya rasa karawan Chelsea da Wolves a daidai wannan lokaci. A gefe guda, mai horas da 'yan wasan Chelsea shi ma Maurizio Pochettino ya gargaɗi 'yan wasa da suke fuskantar ƙalubale na rashin murza leda, inda ya bayyana cin musu fa inda ya bayyana musu cewa ƙungiyar ta Chelsea ba ƙungiya ba ne wanda take ba da kyautar lokacin wasa wa kowane ɗan wasa. Ya bayyana cewa sai ka cancanci a baka dama, ka nuna dalilin da zai sa a baka dama kafin a baka dama ka kuma murza leda Domin ganin cewar ta ba da guduma na musamman a cikin dogar ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan gabar. Za mu jira muga al'amarin Chelsea tare da Mauricio Pochettino mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kai, na sha wuya, ina ga maka murya ya kama ni sosai yanzu. A ji hanci na, murya na ma yayi wani iri wani iri, sai a hankali, amma dai haka muka gangara muka je, sai godiya kawai. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sai har bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.